Thunder Blows Online TV.
So zan so kuma in ji me ar kiran da ya kamata kai ga al'ummar Bakura. Ka san zaɓe yakan zo da hasumiya, ko dai su magoya bayan ku su tada ko kuma a biɗi su tada don a tada zaune tsaye. Me kiran da ya kamata kai?
Ma na ji an ce jam'iyyar APC ta gayyato gwamnoni ga kujerar ɗan majalisa.
Tambayar ma da nake so kenan.
Kaga Wannan ya baka amsa kenan. Iyawar da kace jam'iyyar APC na iyawa kenan, ba ta iyawa. In dai sai an ɗauko gwamna biyar, ko irin kasawa ce wannan. An yi zaɓen gwamna na jam'iyyar APC da na jam'iyyar PDP, ba a gayyato kowa ba. Amma yanzu saboda sun ita jam'iyyar APC ta san ta kasa, ba su iya, sun sa da ake ciki, shi na za su gangamo gwamna biyar a to ana ta jiniya a tsoratar da talakawan Allah, a taya musu da hankali saboda kasawa irin ta jam'iyyar APC. A ta zuwa ta kuwaci kuwaci, a yi mana musu barazana da bindigogi. Babu gwamnan daga taya ƙasa da jami'an tsaro 20 ko 30 ko 40. To suna za a da su a hirgitar da mutanenmu. Ya kamata su fahimci Bakurata garin Bakurata. Su mutanen mu yan APC na Bakura Local Government sun sa abin da sa sun kace sai sun gaito yan nan, don sun san wallahi ba su iya. Saboda haka gwamnonin za su yi mana barazana, su sake shawara. In sun cika, su tsaya da suke kuma da muka tsaya da muke.
To amma ai kuma sun zargi cewa gangami kun kai na ƙananan hukumomi 14 kuka cika musu garin Bakura.
Duk gangamin da an kai, duk gangamin da an kai na ƙananan hukumomi, irin gangamin da jam'iyyar APC ta yi ne. Amma mu mutanen mu, in ka zo Bakura, za ka ga maje ƙuri'a na bisa kantocinsu su a inda mu inda muta zo na shaidi su zo, mutanen da muka gayyata muhimman mutane ne don su shaidi taron da muka yi Bakura. Abin da ya faru gare mu shi ya faru gare su. Ba laifi ba ne duk jiha ga in duk jiha ga su gangama APC ta yi, mun san su wanda muka sani ne. Amma an ɗauko mana wai a ce wai ba iyawa sai an bi da gwamna biyar su zo su yi taron jam'iyya, su riƙa musu su ci zaɓe. Kaga tsoratar da mutanen mu za a yi, barazana ta za a yi da motocin gwamnoni.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.